Shugaban Afirka ta Kudu ya yi tir da hare-haren da ake kaiwa 'yan ƙasashen waje a sassa daban-daban na ƙasar. An ci gaba da wawashe shagunan baƙi a rana ta biyu a birnin Johannesburg. Tuni da shugaban Najeriya ya aika manzo na musamman zuwa ƙasar. Gwamman mutane ne aka kama bayan 'yan sanda sun harba barkonon tsohuwa da harsasan roba kan masu tarzoma da ke wawasar dukiyar baƙi. Gwamnatocin ƙasashen Afirka dai sun gargaɗi 'yan ƙasashensu da ke can. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na tura wakili zuwa Afirka ta Kudu da a cewar gwamnatin shine domin ta nuna rashin jin daɗinta, kuma wakilin ya tattauna da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa dangane da waɗannan hare-hare da ake kaiwa 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan Najeriya. To ba Najeriya kaɗai ta mai da martani dangane da wannan al'amari ba, su ma wasu ƙasashe irin su Habasha da kuma Zambia duka sun yi kira ga mutanensu da ke Afirka ta Kudu da su yi hattara. Haka nan ita ma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi Allah wadai da waɗannan hare-hare. Sannan mutane da dama a shafukan sada zumunta a nan Najeriya suna ta nuna rashin jin daɗin su dangane da wannan al'amari, inda wasu ma suke kira da a ƙaurace wa kayayyaki da suke da nasaba da ƙasar ta Afirka ta Kudu. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin shi wannan tashin hankali na baya-bayan nan ba, inda aka ba da labarin hasarar rayuka da kone-kone da kuma wasoson dukiyoyi na 'yan kasuwa, musamman 'yan ƙasashen waje 'yan Najeriya. To amma 'yan Afirka ta Kudu, kamar yadda rahotanni ke nunawa, suna zargin wasu daga cikin 'yan Najeriya da safarar miyagun ƙwayoyi da aikata miyagun laifuka a cikin ƙasar, zargin da su kuma 'yan Najeriya ke musantawa. Hukumomin Afirka ta Kudu dai sun bayyana cewa an kama gwamman mutane kawo yanzu akalla 100 waɗanda ake zargi da hannu a tashe-tashen hankulan. A shekarun baya an sha fuskantar irin waɗannan lamura, alal misali a shekara ta 2008 da shekara ta 2015, inda aka samu hasarar gwamman mutane.
Za ku iya samun ƙarin bayani kan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An baiwa BBC damar shiga wani sansanin soja Iraki da aka lalata kwanan baya ta amfani da jirgi maras matuƙi. Yana ɗaya daga cikin wurare da dama a Iraƙin da Lebanon da kuma Siriya da aka kaiwa irin wannan harin na bazata. A kowane harin akan auna mayaƙan da Iran ke marawa baya ne, abin da yasa ake ganin aikin Isra'ila ne. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan ne dukkan abin da ya rage a sansanin sojin mai tsananin tsaro a kudancin Bagadaza, tarkacen karafa da baraguzai. Wani harin ban al'ajabi da ke haddasa zaman ɗarɗar a yankin. BBC ce kafar watsa labarai ta farko da aka nuna wa cikin wannan yanki mai tsananin tsaro. Kwamandojin na son mu ga ɓarnar da aka yi wa wannan makeken wurin ajiye makamai. Yadda aka kai hari a wurin da ko me yasa abu ne mai ɗaure kai, to amma za a iya samun ƙarin haske a wurin da aka hara. Wannan sansanin na sojan sa kan 'yan Shi'a na gwamnati ne, waɗanda mayaƙa ne da Iran ke goyon baya. Kenan Isra'ila da Amurka na kallon su a matsayin masu karɓar umarni daga Tehran. Wannan na ɗaya daga cikin sansanonin rundunonin sojin sa kan da da yawa aka kai wa hari da jerin fashe-fashen abubuwa masu ɗaura kai a cikin makonnin da suka wuce. Su kan sojojin sa kan sun samu rabuwar kai akan kowa za su zarga, yayin da har yanzu gwamnatin Iraki ta yi gum game da ɗaukacin lamarin. Wannan kwamanda Abu Ala a cikin jami'an rundunar sojin sakan ya zargi jiragen Isra'ila marasa matuƙa. Ba shi da wani shakkun cewa Iraki ta zama wani fagen daga a wani fada da ke ƙara ƙamari tsakanin Iran da Isra'ila.
'Yan Isra'ilar da ke amfani da goyon bayan Amurka sun zo sun kawo mana hari a ƙarƙashin ikirarin cewar sojin sa kan da kuma ɓangarorin da ke bijirewa duk 'yan amshin shatan Iran ne. Mun yi amanar wannan wani shiri ne na kaiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari da kuma dakushe ƙarfin sojin sa kan.
A nan jerin gwanon masu jana'iza ne ke tafiya a cikin Bagadaza, suna jimamin wani mayakin sojin sa kai da aka kashe a irin wannan hari a kusa da kan iyakar Iraki da Siriya. Ba a dai sani ba ko ya Allah wannan wani ɓangare ne na wani babban yaƙi a yankin, to amma wannan shine fargabar, kuma mutane da yawa sun yi amannan tuni yankin na tsaka mai wuya.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu hotunan da aka ɗauka ta tauraron ɗan Adam sun nuna girman ambaliyar ruwan da ta afkawa ƙasar Bahamas yayin da guguwar Dorian ke ci gaba da ratsa ƙasar. Hotunan sun nuna wuraren da ambaliyar ta mamaye, ciki har da filin jirgin Grand Bahama. Hukumomi sun ce igiyoyin ruwa masu haɗari za su afkawa jihohin Florida da Da Georgia da Carolina ta Kudu da ta Arewa nan da kwanaki 2. Ƙungiyar Save the Children na gargaɗin cewa kusan rabin al'ummar ƙasar Somaliya ka iya fuskantar rashin abinci saboda fari. Ƙungiyar ta ce fiye da yara 'yan ƙasa ga shekaru 5 miliyan 1 ne ke fuskantar barazanar tamuwa. Ta ƙara da cewa mutane ba su samu isasshen lokacin farfadowa daga wani dogon fari da ƙasa ta fuskanta ba shekaru 2 da suka wuce. Wani sabon bincike ya nuna cewa kansa ita ce tafi kowace cuta kisa a mawadatan ƙasashe, inda take kashe ninkin rayukan da ciwon bugun zuciya ke kashewa, wanda shine ya fi kisa a ƙasashe matalauta. An gudanar da binciken ne kan mutane kimanin 160 a Canada da Saudiya da Sweden da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To mata masana kimiyya ba su kai kashi 1 bisa 3 na masanan da duniya ke da ba a yau. Amma Elizabeth Blackburn mai lambar yabo ta Nobel na son matan matasa su ƙara dagewa. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton da cibiyar Nobel Media AB da kuma BBC suka ɗauki nauyin shiryawa.
I really have a message to women in science, which is persistence.
Ina da saƙo ga mata a fannin kimiyya, kuma shine su ci gaba da dagewa.
This is worth it.
Mata su ne ƙasa da kashi 1 bisa ukun masana kimiyyar da ke aiki a yau. Elizabeth Blackburn na son ganin hakan ya canza.
Being a woman in science, it is a reality that
Kasancewar ki mace a fannin kimiyya wani abu ne na zahiri da yake na daban. Saboda wata ta girma a wata al'ada inda kasancewar ki mace daban yake da kasancewar ka namiji. Mata na sanya abubuwa da suka fuskanta a rayuwa a cikin ilimin kimiyya, waɗanda kuma suke inganta hanyar da za ka iya tunkarar matsaloli masu sarƙaƙiya. Ilimin halitta na tattare da ɗimbin matsaloli masu sarƙaƙiya.
if I looked back and
Idan na kalli baya kuma na ce, mai ya kamata a ce na yi na daban? Nakan yi tunani ya kamata ka dage ka yi abu kai kaɗai. Amma mai yiwuwa kuma hakan ya sa abubuwan su ƙara yi min wahala ta wannan hanya. Babu laifi ka yi tambayoyi, kuma hakan ba yana nuna gazawarka ba ne. Nakan ji cewa kamata ya yi na nuna cewar na iya, kuma cikin sa'a hanyar yin hakan ya ƙunshi yin wani abu da nake son yi.
A shekarar 2009, Elizabeth ta sami kyautar Nobel a ilimin halitta ko na aikin likita saboda gano wani sinadari na enzyme da ke kare ƙwayoyin halittunmu na chromosomes.
Don't be put off by what seemed to be, at the time insurmountable difficulty, but go for it.
Kada ka sare da yin wani abu da ke da alamun akwai wahala a cikinsa a lokacin, ka tunkare shi kawai.